Akwai shugaban buge irin Honorable Yazid Shehu Dan Fulani wanda ya ka turo su ya ba su kuɗi su zo gidajen TV suna zagin mutane? Shi wannan Yazid Shehu Dan Fulani, ai shi a katoton dan buge, tunda shi ne wanda ya ka zuwa yana zuwa iya ward ɗin ma, ina zan ce ma Galadima, su ɗaya ya ɗan tsaro mutum 10 ko 5 ya ba abu, sai ya je ya jawo mutane ya ba su kuɗi 200,000, 500,000, a zo a zazzage mutane a ci mutunci, wanda ko yaran shi wa'anda yake tare da su wallahi bai taimake su ba. Yau da yanzu Shehu Dan Fulani na taimakon yara nai, da ya taimaki Faba. Akwai wani yaron shi Faba Boy, duk wahalar da ya kai da shi yana nan ya bushe ya ko wallahi da korar jakka ya koma ya hibiya yanzu Shehu Dan Fulani, dan da yanzu ya samu alherin da bai ma zato baran kasuwanci da ya kai yana biɗa abinci. To shi wanga yaron da yake kuraren ya ban Mai Palace ya koma ma yanzu Shehu Dan Fulani, ai sai yayi da na sani, saboda duk wanda ya bar tahiyar Honorable Kabiru Ahmadu Mai Palace ya tsinci kanshi cikin tsintsiyar tsiya ta APC, wallahi sai yayi da na sani, saboda da in an bar Kabiru Mai Palace ana samun ci gaba, in an je jam'iyyar APC yau da Faba ya samu ci gaba. Ina irin su Tasiri wa'anda sun ka ɗauki kuɗin su sun kaje suna ba 'yan gala 5,000 5,000, 10,000 10,000. Yau ga Tasiri da an waye gari jarin shagon shi ma bai da wani abu da zai iya zuwa yau yayi tutiya da shi ya ce yanzu Shehu Dan Fulani ya bashi shi ko Matawalle. Duk wanda ya wahala da Mai Palace da ma wanda bai wahala ba ya amfana da munan wahala mun kai da Mai Palace, amma ga mu mun amfana da shi. Babu wa'anda bai ba gidaje da motoci da mashina hawa ba cikin mu. To menene wani zai zo
gaske cewa mashina da motoci da kuma gidajen da yake bayawa a dukkan su kamar buge ce a ba
shi yasa kana cewa ya bar jam'iyyar mu. Dama Awwalu Buzu ba dan PDP bane. Ainihin Awwalu Buzu shi ya sani Mai Palace ya taɓa bashi mashin tun 2021, yana ɗaya daga cikin wa'anda sun ka fara cin mashina na program ɗin harko na Kabiru Amadu Mai Palace, sadda ya bada mashina tun lokacin baya. Iyaka shekara 2 da mulkin Mai Palace ya ɗauki mashin ya ba Awwalu Buzu, kuma ba dan ya cancanci ya bashi mashin ba, a'a, ya bashi ne kawai dan kyautatawa ga matasa. Yanzu bari in maka wani misali.
Amma shi da kai ne ya
Awwalu Buzu in ban ai munafikin dan siyasa ne. Lokacin ya je wurin su S da ya je wurin su SBY ya nuna masu ya bar tahiyar Mai Palace ya dawo ya bi tahiyar Matawalle, dan haka shi babu ruwan shi da tahiyar Mai Palace. An kai hotuna, an kai komi. Ana yin haka nan da kwana 2 dan ba su mai abun da ya kaso ba, sai ya zagaya ya koma wurin Honorable Kabiru Amadu Mai Palace ya ce ai shi bai je ba, ƙarya ya kai, bai san already an tura ma Mai Palace da hotuna ne ba, ya je can wurin su SBY a yi hotuna, an ka tura mai, ya gwada mai, ya ce to ka gani, dan haka mu dai da ni da kai mu juna fata alheri. Haka wa an ka ci gaba ta yanzu shekara nawa ba wata alaka da a tsakani. An ka zura mai ido ya je ce ya hauragiyar siyasa ta wai shine kwatsam yanzu wai an zo a yi unhwani da shi, an jawo shi an kai shi wurin yanzu Shehu Dan Fulani, an kira shi an ba shi kuɗin da ba su wuce 200,000 ba, wai ya zo ya yi maganganun banza ga Honorable Kabiru Amadu Mai Palace. Ya manci alherin da Mai Palace ya mai, ya ba shi mashin, ya taimaki rayuwar shi, ya inganta rayuwar shi, sannan ya biya mai kuɗin makaranta wanda zai je ya yi ilimi, ilimin da zai amfana da shi. Wai duk yana butulu, wai har ya zo ya ce wai shi yaron Kabiru Amadu Mai Palace ne, ya wahala da to ko wahala kai da mutum ya biya maka kuɗin makaranta, ya baka abun hawa, sannan in wata lalura ta taso yana maka ita, sannan abincin cehonen gidanku duk ya ɗauke maku shi, kai ka isa wai ka zo ka kalli huskar da zaka ce wai ka wahala da mutum, wani taimako zai ma? Akwai hujja garai ya kawo muna mutum guda da an ka ba mota, an ka zagaya an ka aishi mota. To wannan bugen da suka yi APC ya aza AA Kaura yayi haka nan dan APC, zai yanzu yayi haka nan dan APC, Zannan Bungudu yayi haka nan dan APC, amma duk mu PDP kaf kowa an ka ba mota wallahi yana ce yana hawa abutai, in kuma wata lalura ta kama shi sai da abutai tashi ce. Amma ƙarya ne ka zo ka ga Mai Palace ya raba mota in ta kai 1000 ka ji wai akwai wanda za a zago a ce ya kawo ta gida ne. Ƙarya ne. Dan Amuru masu gonan mota wallahi da an baka an baka an bata baya kenan har abada.
The Federal University Gusau Consultancy Services wishes to inform the general public that the sale of online admission forms for diploma and certificate programs for the 2025-2026 academic session has commenced. Available diploma programs include Accounting and Finance, Adult Education and Community Development, Arabic Education, Arabic Translation, Business Administration, Business and Entrepreneurship Education, Computer Science Education, Development and Strategic Studies, Disaster and Risk Management, English Education, English and Communication, Entrepreneurship Studies.
Studies, Entrepreneurship and Innovation, Environmental Management, Guidance and Counseling, Hausa Education, Human Resource Management, International Studies, Islamic Studies, Islamic Studies Education, Land Administration and Information System, Library and Information Science, Mathematics Education, Peace and Conflict Studies, Physics Education, Political Science, Public Administration, Public Policy and Governance, Security and Intelligence, Social Work, Nutrition and Dietetics, Information Technology, Computer Science, Web Design and Mobile Technology, Animal Health and Production, Science Laboratory Technology, Fisheries and Aquaculture, Physics with Electronics, Physics with Telecommunication, Mathematics and Statistics. All interested applicants are advised to visit the university's portal for more details on available programs, study modalities, and how to apply. Remember, the sale of admission forms commences on Monday, 3rd November 2025. For more information, contact 07037479997, 07037479997. Don't miss this opportunity to advance your education, build your career, and secure your future with Federal University Gusau. Apply now and take the next step toward excellence. Director, Consultancy Service, Federal University Gusau, Announcer.
To, assalamu alaikum. Sunana Abdullahi Mulli, sarkin mashin ɗin Dauda Lawal, kuma shugaban ƙungiyar Mai Palace gida-gida a Zamfara Central.
A sarkin mashin, duk wanda ke biyo wannan kafa ta mu ta Mai Biredi TV, a fuska ka gare shi ba baƙuwa ba ce, domin mun sani akai akai kakan shigo wannan gidan TV namu inda muke tattaunawa da kai musamman akan al'amura da shaye siyasa, siyasa ma a jam'iyyar kuta a PDP. Yau ga ka a da maraicen nan ka shigo wannan gidan TV namu, za mu so musamman makasudin ka na ziyartar mu a yau.
So makasudin zuwa na shine, kamar yadda kuka sani, mu a cikin jam'iyyar mu ta PDP ba mu da rago, ba mu da cimakwanci, kuma ba mu da binahiki. A kullum kuma addu'an mu da fatan mu, duk wani wanda ba da ne alheri yake tahiya ba a cikin wagga jam'iyya ta PDP, Allah ya muna shi, Allah kuma ya bayyana shi, ya jayi ya ba mu wuri. Yau na zo ne akan wata magana akan wani yaro da bai kamata a ce, mutane da dama suna ganin bai kamata a ce na yi raddi akan yaron ba, amma an ka ce shi abokin adawa bai da kankanta. Komi kaka kallon mutum ƙarami, to in dai adawa ya kai da kai, to kada ka yadda ka bashi koha ko damar da zai zo ya yaƙe ka har ya hika nasara. Nuna mai kullum ya taso ka hishi, ka danne shi. To yaron ya zo ya yi maganganu na rashin ɗa'a da cin mutunci ga mai girma Honorable Kabiru Ahmadu Mai Palace, wanda kowa ya san mutumin kirki ne kuma mutum ne mai alheri kuma hantsi leƙa gidan kowa, wanda kaf jihar Zamfara ko ina ana amfana da alkhairan Honorable Kabiru Ahmadu Mai Palace. Don haka ba zai yiwu wani ya zo ya yi maganganun cin mutunci gare shi mu zura ido mu ki zuwa mu mayar da raddi ba. Wannan shine yake tafe da ni.
In na fahimci ka, kana magana akan a tattauna da mun kai da ɗaya daga cikin a tsoffin yaran su wanda sun kai wanka sun kuma jam'iyyar APC a ɓangaren
Ka bar cewa tsohon yaro ne shi Mai Palace. Kada ka ce wai sai yaro ne ya kama alheri. Shi ni ce maka hantsi ne leƙa gidan kowa. Wannan yaron Awwalu Buzu ba ƙaramin katoton munahuki ba ne. Mai Palace bai da wata alaka da shi.
Ba ka ganin cewa kalmar munafiki ta yi nauyi ka?
To ai munahuki ne. Me an munahuci ne? Asalin silat ya samu wani abu ko wani alaka da Mai Ba wata wahala da babu.
Ya wahala da Mai Palace. amma
Duk wanda ya gaya maka wannan yaron ya yi wahala da Mai Palace, ƙarya ya kai. Duk wanda ya wahala da Mai Palace da ma wanda bai wahala ba ya amfana da munan wahala mun kai da Mai Palace, amma ga mu mu amfana da shi. Babu wa'anda bai ba gidaje da motoci da mashina hawa ba cikin mu. To menene wani zai zo?
Gaske cewa mashina da motoci da kuma gidajen da yake bayawa a dukkan su kamar buge ce a ba?
To yan buge ne. Akwai shugaban buge irin Honorable yanzu Shehu Dan Fulani, wanda ya ka turo su ya ba su kuɗi su zo gidajen TV suna zagin mutane. Shi wannan yanzu Shehu Dan Fulani ai shi a katoton dan buge, tunda shi ne wanda ya ka zuwa yana zuwa iya wat ɗin ma, ina zan ce ma ga Ladima su ɗaya ya ɗan tsaro mutum 10 ko 5 ya ba abu, sai ya je ya jawo mutane ya ba su kuɗi 200,000, 500,000, a zo a zazzage mutane a ci mutunci, wanda ko yaran shi wa'anda yake tare da su wallahi bai Taimake su ba. Yau da yanzu Shehu Dan Fulani na taimakon yara nai, da ya taimaki Faba. Akwai wani yaron shi Faba Boy, duk wahalar da ya kai da shi yana nan ya bushe ya ko wallahi da korar jakka ya koma ya hibiya yanzu Shehu Dan Fulani, dan da yanzu ya samu alherin da bai ma zato baran kasuwanci da ya kai yana bida abinci. To shi wanga yaron da yaka kuraren ya ban Mai Palace ya koma ma yanzu Shehu Dan Fulani, ai sai yayi da na sani, saboda duk wanda ya bar tahiyar Honorable Kabiru Ahmadu Mai Palace ya tsinci kanshi cikin tsinciyar tsiya ta APC, wallahi sai yayi da na sani, saboda da in an bar Kabiru Mai Palace ana samun ci gaba, in an je jam'iyyar APC yau da Faba ya samu ci gaba. Ina irin su Tasiri wa'anda sun ka ɗauki kuɗin su sun kaje suna ba 'yan gala 5,000 5,000, 10,000 10,000. Yau ga Tasiri da an waye gari jarin shagon shi ma bai da wani abu da zai iya zuwa yau yayi tutiya da shi ya ce yanzu Shehu Dan Fulani ya bashi shi ko Matawalle. Haka za ka zo ka dibi irin wa'annan, duk wa'annan yaran da ka bibi yanzu Shehu Dan Fulani, babu wani mai jarin kasuwanci, bai inganta rayuwarsu ta gehen ilimi ba ko gehen kasuwanci, sai dai ya sa su zo su ta ɓaɓatu, babu wani abu. Ƙarshe ƙarshe dai siyasar za ta ƙare su, rayuwarsu ta tahi ga banza, tallata ni ƙaton.
A baka ganin cewa kana jin zahi ne kawai saboda a shi wannan Auwalu Buzu ɗin ya bar jam'iyyar ku ta PDP ya kuma jam'iyyar
Shi Auwalu Buzu kana cewa ya bar jam'iyyar mu, dama Auwalu Buzu ba dan PDP bane. Ainihin Auwalu Buzu shi ya sani Mai Palace ya taɓa bashi mashin tun 2021, yana ɗaya daga cikin wa'anda sun ka fara cin mashina na program ɗin harko na Kabiru Amadu Mai Palace, sadda ya bada mashina tun lokacin baya. Iyaka shekara 2 da mulkin Mai Palace ya ɗauki mashin ya ba Auwalu Buzu, kuma ba dan ya cancanci ya bashi mashin ba, a'a, ya bashi ne kawai dan kyautatawa ga matasa. Yanzu bari in maka wani misali.
Amma shi da kai ne ya
Auwalu Buzu in ban ai munafikin ɗan siyasa ne. Lokacin ya je wurin su S da ya je wurin su SBY ya nuna masu ya bar tahiyar Mai Palace ya dawo ya bi tahiyar Matawalle, dan haka shi babu ruwan shi da tahiyar Mai Palace. An kai hotuna, an kai komi. Ana yin haka nan da kwana 2 dan ba su mai abun da ya kaso ba, sai ya zagaya ya koma wurin Honorable Kabiru Amadu Mai Palace ya ce ai shi bai je ba, ƙarya ya kai, bai san already an tura ma Mai Palace da hotuna ne ba. Ya je can wurin su SBY a yi hotuna, an ka tura mai, ya gwada mai, ya ce to ka gani, dan haka mu dai da ni da kai mu juna fata alheri. Haka wa an ka ci gaba ta yanzu shekara nawa ba wata alaka da a tsakani. An ka zura mai ido ya je ce ya hauragiyar siyasa ta wai shine kwatsam yanzu wai an zo a yi unhwani da shi, an jawo shi an kai shi wurin yanzu Shehu Dan Fulani, an kira shi an ba shi kuɗin da ba su wuce 200,000 ba, wai ya zo ya yi maganganun banza ga Honorable Kabiru Amadu Mai Palace. Ya manci alherin da Mai Palace ya mai, ya ba shi mashin, ya taimaki rayuwar shi, ya inganta rayuwar shi, sannan ya biya mai kuɗin makaranta wanda zai je ya yi ilimi, ilimin da zai amfana da shi. Wai duk yana butulu, wai har ya zo ya ce wai shi yaron Kabiru Amadu Mai Palace ne, ya wahala da to ko wahala kai da mutum ya biya maka kuɗin makaranta, ya baka abun hawa, sannan in wata lalura ta taso yana maka ita, sannan abincin cehonen gidanku duk ya ɗauke maku shi, kai ka isa wai ka zo ka kalli huskar da zaka ce wai ka wahala da mutum? Wani taimako zai ma? Akwai taimakon da ɗan siyasa zai ma wanda ya wuce kula da ilimin kai, inganta rayuwarka, sannan ya baka jari ka kai kasuwanci? To menene za a ma
Amma fa ya faɗi a wannan kafa cewa Kabiru Amadu bai taɓa mai komi ba.
Ƙarya ya kai.
Asali ma ko naira 100,000 bai taɓa bashi ba duniya.
Ya hito ya ce- Wallahi tallahi ka ji dai rantsuwar musulmi ko?
A yi maganar mashin da aka magana mashin.
Wallahi tallahi Kabiru Mai Palace ya bashi mashin, ya ba ga lokacin da akwai wa'anda na wahala da Mai Palace, wa'anda su na cancanci a ba su mashin, amma wallahi da yake Allah ya tsaga da rabo ne, Mai Palace ya ɗauki mashin ya bashi. Wannan yaron butulu ne. Ko yanzu ɗin da ya turo shi yanzu yana wani kankami yana sukan mutane, sai ya waye gari ya je ya kai kyamara yana zagin Yazid. Mu zura ido, muna nan da kai yanzu Shehu Dan Fulani, sai wannan yaron Awwalu Buzu ya dawo ya ci mutuncin ka, ya zage ka, kuma sai ka yi da na sani wanga abun da kuka ɗauki kuɗi kuka bashi.
Kana ganin kana ganin babu na kasu gare ku a ce kuna da gwamnati, amma kuma har 'yan adawa suna za su ba da abun da za su ƙwace a ɗaya daga cikin yaran ku haka?
Ɗaya daga cikin yaran mu ba su kwatuwa ga 'yan adawa, dan ɗan APC bai da abun da zai iya ba ɗaya daga cikin mu wai ya ci ya jaye shi. Mu dai 'yan amana, 'yan aƙida, masu amana ga PDP, masu biyayya ga mai girma gwamna His Excellency Dr. Dauda Lawal Dare, masu biyayya ga kuma su Honorable Kabiru Ahmadu Mai Palace da Kabiru Jagaban matasan jihar Zamfara. Ƙarya ne a ce akwai wani ɗan APC da ya iya kwaɗaita mana abu mu biyu, saboda komi muka so, alhamdulillah, gwargwado mutanen gada mun buga masu waya mun ce ga laluran mu suna muna, ba ma Ba mu ce masu lalurar wasu gwargwaro suna yi. To har zan je kame kame ga inda an ka sanni? Ai kwamma in yi siyasa inda an ka sanni, ba in je biɗa inda wai inda za a sanni. Kwamma in tsaya inda an ka sanni, in yi alfahari da shi, kuma in ci abun da na ci. Shi wannan yaron da ya je yana wannan soki burutsu, yana wani maganganu har da wani cewa wai an ɗauki gidaje an ba mutane wa'anda ba ainihin gidajen nasu ba ne, an ba su ne zama haya, za a cimma lokacin da za a waye gari sun tashi. To kai yanzu fi sabilillahi, saboda Allah da Annabi, in banda kana dabugi marar lissahi, ka taɓa ganin inda an ka ɗauki takardar gida, gidan wani an ka baka, kuma a ce haya ka kai? Shin wa'annan takardun gida, ko kotu za a je ko ina, ba da su ne za ka zo ka yada ka nuna ma duniya cewa har gaban alkali cewa ga su su an baka su, an shaidar mallakin ka mallaki gida? Sannan duk gidajen da Honorable Kabiru Amadu Mai Palace ya saye ya ba yaran shi, wato duk gidaje ne wa'anda adda shaidu kwakwara, kuma duk wa'anda an ka sai gidajen nan gare su suna nan, kuma duk wanda an ka mallaka ma gida an mallaka mai takardu. To ina ga yanan, ka je ga comment ɗin maganganun da ya zo ya yi na soki burutsu ne, za ka diba ka ga mutane ai tallata ma Kabiru Amadu Mai Palace ne yayi da yayi wa'annan maganganu, saboda in ka shiga comment mutane sun ta turo gidaje, motoci, mashina, alheran Kabiru ɗaya aka turowa. Sai na ga shi wanga abu ya zama ma alheri ga Kabiru Amadu Mai Palace, saboda shi Kabiru Amadu Mai Palace mutum ne mai sauƙin talla. Kamar yadda ka san tun da an ka gina jihar Zamfara ba a taɓa gwamna mai sauƙin talla wanda ayyukan shi ga hili suke ba irin Dr. Dauda Lawal Dare, mai girma gwamnan jihar Zamfara. Haka shi ma Kabiru Ahmadu Mai Palace, tun da muka ɗan majalisu masu wakiltar mu Gusau da Tsahi, ba mu taɓa 'yan majalisun da mun kalashi roman demokuraɗiyya sanadiyar su mun kasan siyasa mu matasa tana da amfani gare mu ba sai Honorable Kabiru Ahmadu Mai Palace. Shi ne sa kowace jiha, wallahi tallahi, su samu matashi mai jini a jika kuma mai zuciya alheri irin Honorable Kabiru Ahmadu Mai Palace, wallahi abun alfaharin su ne. Abun da aka buƙata ne.
Ya yi maganar ko mashina da motocin da ake bayawa, ana dai tara mutane ne a bada 'yan kaɗan, wasu daga cikinsu ba idan an ba su sai dai a yi kwana an shi abun a ba su 'yan kuɗaɗe.
To in har hujja garai, ya kawo muna mutum guda da an ka ba mota an ka zagaya an ka anshi mota. To wannan bugen da suka yi APC ya aza AA Kaura yayi haka nan dan APC, zai yanzu yayi haka nan dan APC, Zannan Bungudu yayi haka nan dan APC, amma duk mu PDP kap kowa an ka ba mota wallahi yana ce yana hawa abutai. In kuma wata lalura ta kama shi sai da abutai tashi ce. Amma ƙarya ne ka zo ka ga Mai Palace ya raba mota in ta kai 1000, ka ji wai akwai wanda za a zago a ce ya kawo ta gida ne. Ƙarya ne. Dan Amuru masu gonan mota, wallahi da an baka an baka an bata baya kenan har abada. Mai Palace baya kyauta. Yau ko Mai Palace ya baka kyautan mota ka zagayo ka ɓace shi, bai ce maka a tai a ansota, wallahi sai dai ya ce ya ban maka ita kenan har abada, ka tai kai an matsiyaci. Amma ƙarya ne Kabiru Amadu Mai Palace a ce wai ya baka kyautar mota wai ya zagayo ya anshi. Kawai dai sun rasa abun da za su ce ne ko wani abu da za su to in har ƙarya ne, in wakilci ƙarya ne, yanzu Mai Palace zai dawo jihar Zamfara, zai shigo garin Gusau ya wataya. Ai ga yana ana ba 'yan majalisu kashi ko wa'anda na ƙiyan abun alheri ga al'ummar da suka wakilta. To Mai Palace zai shigo jihar Zamfara, zai shigo garin Gusau da Tsahe ya wataya, kuma ya yi alherai, kuma ya gana da al'ummar shi, ya gana da jama'a yadda ya kaso. In gaskiya ne, yanzu Shehu Dan Fulani ya dawo cikin Gusau ya yi sati 2. In dai har yanzu ya tabbata da cewa jihar sanadiyar Zamfara ya samu wakilcin da yake yi na NAIC, to ya jawo jihar Zamfara hutun gada an kaje na Kirsimeti, ba wata ma'aikata da bata je hutu ba, ya dawo jihar Zamfara ya gana da al'umma. In har ya isa ya shiga lungu da sako cikin garin Gusau kamar yadda Honorable Kabiru Amadu Mai Palace zai shiga, ai dan ne zaka tabbatar da cewa menene bambanci tsakanin su. Ai babu wani ɗan siyasa wai ila APC ko PDP da yake iya zuwa ya nuna cewa zai ja da Honorable Kabiru Amadu Mai Palace. Kai ka san ƙarya ne. Wannan yaro yaro ne mashirmaci, shirmamme, an yi unhwani da shi, an ba shi kuɗi, an zo wa'anda ba su ma taimaki yaransu ba, wai su ne za a yi unhwani da su, wai a yi unhwani da shi bakon haure ya zo ya ci mutuncin ya ci mutuncin mai girma Honorable Kabiru Ahmadu Mai Palace. Ƙarya haka ya dan soki burutsu, ƙarya haka. Ni sarkin mashin ɗin Dauda na waɗi da kai da masu gidajenka duk ƙarya.
The Federal University Gusau Consultancy Services wishes to inform the general public that the sale of online admission forms for diploma and certificate programs for the 2025-2026 academic session has commenced. Available diploma programs include Accounting and Finance, Adult Education and Community Development, Arabic Education, Arabic Translation, Business Administration, Business and Entrepreneurship Education, Computer Science Education, Development and Strategic Studies, Disaster and Risk Management, English Education, English and Communication, Entrepreneurship Studies, Entrepreneurship and Innovation, Environmental Management, Guidance and Counseling, Hausa Education, Human Resource Management, International Studies, Islamic Studies, Islamic Studies Education, Land Administration and Information System, Library and Information Science, Mathematics Education, Peace and Conflict Studies, Physics Education, Political Science, Public Administration, Public Policy and Governance, Security and Intelligence, Social Work, Nutrition and Dietetics, Information Technology, Computer Science, Web Design and Mobile Technology, Animal Health and Production, Science Laboratory Technology, Fisheries and Aquaculture, Physics with Electronics, Physics with Telecommunication, Mathematics and Statistics. All interested applicants are advised to visit the university's portal for more details on available programs, study modalities, and how to apply. Remember, the sale of admission forms commences on Monday, 3rd November 2025. For more information, contact 07037479997, 07037479997. Don't miss this opportunity to advance your education, build your career, and secure your future with Federal University Gusau. Apply now and take the next step toward excellence. Director, Consultancy Service, Federal University Gusau, Announcer.